Yasa fa public office ga wanda bai tsoron Allah bala'i ne. Abun da ka fi ƙarfinsa ƙwaya ɗaya sai ya zama sanadin zuwan mutum wuta. Ga ma hadisin Ibnu Lutbiya da ya zo, "Hadha lakum wa hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya." Manzo Allah ya ce, "Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatuhu in kana sadiqa?" Annabi ya ce duk wanda aka bashi public office, appointment ne ko elected ne ko sarauta ne aka ba wa mutum, Annabi ya ce sai ya saci dabba, idan raƙumi ne, gobe kiyama zai zo da raƙumin a kansa. In saniya ne, gobe kiyama zai zo da saniyar a kansa. In akuya ne, gobe kiyama zai zo da akuyar a kansa. Hadisin nan iya Muslim, hadisi ne na 1832. Annabi ya ce zai zo da su a kansa, iya ɗauke da su filin kiyama. Mutum zai kinkimo. Wanda ya saci jirgin sama zai zo da shi gobe kiyama. Wanda ya saci tirela ta al'umma zai zo da tirela gobe kiyama. Duk abin da mutum ya ɗauka, gobe kiyama zai ɗauko shi a kansa. Shi yasa a ƙa'ida jarrabawa ne mai girma a baka kujera ta mulki kuma da talakawa a ƙarƙashinka, a ce an baka amanan kula da dukiyarsu. Sai mutum ya yi kaffa kaffa. Sayyidina Umar fa ganima aka kawo zai raba, turare ne, turare da muka sani. Sai aka kawo turare mai ƙanshi, sai aka ce a raba mana, ai iyalinka wance ta iya rabon turare, ta raba wa talakawa mana. Sai ce a kai gidan wani ya raba. Me dalili? Ya ce ina tsoron kar ta je tana raba turaren ganima ya taba hannunta ta shafa a wuyanta, ba ta sani ba, gobe kiyama Allah ya tambaye ni. Abin da nake tsoro kenan, wannan turaren Allah ya tambaye ni a kansa, saboda wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Shi yasa abin da ake cewa wai albarkan ofis, mutum ya ɗauki mota ba tasa ba, ya ɗauki kaza ba tasa ba, wallahi ba albarka ba ne, wutan ofis ne wannan. Allah, ba albarka ba ne, sunansa wutan ofis. Don abin da jama'a ba su gane ba, ɗaukan satan dukiyar mutum ɗaya ya fi sauƙi akan ɗaukan dukiyar al'umma da yawa. In na mutum ɗaya ne iya da sauƙi, sunansa sata, amma na al'umma ne, na farko amana aka baka kaci, Allah ya baka. Na biyu, al'umma suka aminta da kai suka baka amana kaci. Na uku, dalilin ɗaukan wannan ba haƙƙin mutum ɗaya ba ne, haƙƙin dubbai ne ko miliyoyi ko biliyoyi. Sannan na huɗu, mai yiwa dalilin ɗaukan ba mutum ɗaya cutu ba, dalilin ɗauka maybe asibiti ya lalace ko makaranta an waye gari babu inganci ko ba iya biyan malamai kuɗin da ya dace. Saboda me? Saboda an ɗauke dukiya. Annabi ya ce duk wanda ya ɗauki abin da ba nasa ba zai zo da shi gobe kiyama. Shi yasa a ka'ida ma'aikata kuma su ma suna da haƙƙi. Har ga Allah, a ƙasashe da yawa Afirka albashin da ake biyan ma'aikata gaskiya yaudaran kai ne, amma ba albashi ba ne. Kuma shi talaka ya gagara gane ba fa sai aikin gwamnati kadai ake rayuwa ba. Akwai hanyoyi sama da guda miliyan da in ka nemi halal Allah zai baka, amma albashi babu tabbas. Yanzu na yi zama a Turai, na zauna a Saudiya, na karantar. In ka ɗauki albashi kaɗai da ake ba wa malamin jami'a a Saudi Arabia ko malamin makaranta, za ka tabbatar da wallahi muna yaudaran kanmu ne a ƙasashenmu na Afirka. A yau idan ka ɗauki exchange rate na 1,500,000 akan dala 1,000, malamin jami'a akwai wanda zai ɗaukan sama da naira miliyan 10 a wata ɗaya. Amma a Najeriya sai ka ajiye direba Abuja kana ba shi 50,000, 60. Don Allah, ta yaya za a iya kama haya? Ta yaya za a iya yi cefane, ya sayi magani, ya biya kuɗin makarantar 'ya'yansa? Idan aka ce yana zaune a Nyanya ne ko yana zaune a Gwagwalada, don Allah ta yaya za a yi ya riƙa shiga mota ya koma gida ya ga iyalansa? Ya zo yana aiki, wani sai dai riƙa kwana a secretariat, wani akan stairs zai zo ya shimfiɗi ya kwana, wani a cikin pickup zai kwana a bayanta a Hilux. Mai gatan shine dai shiga cikin seat ɗin baya ya kwanta da mayafinsa da ɗan bargonsa a cike ke zaune. It's not realistic. Direba yanzu zuwa na Saudiya na ƙarshe, akwai direban da na sani ya ce mun shi bai yi karatu ba. Nawa ne albashinsa? Ya ce riyal 3,000 ake bashi. Riyal 3,000 in kai lissafi a lissafin mu kusan 1,400,000 ne albashinsa. A Najeriya na tabbatar da har muka kammala ofis albashin likita minista bai kai naira miliyan 1 ba, da salary da allowances duka. Amma CEOs na san akwai masu ɗaukan miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4. Da Allah, is it realistic? It's not. Dole ma'aikata a kula da su. Mu kuma ma'aikata mu gane ba wai kowa ne sai ya yi aikin gwamnati ba.
Akwai hanyoyi da dama, musamman yanzu mu a arewa, harkar noma, reviving na industrialization, manufacturing iya da muhimmanci. A yi meeting, a yi tsari, duk abin da muke so a arewa mu riƙa manufacturing a arewa. Waɗanda suke shugabanni a zauna a yi tsari, mun ba wa kanmu wata 12, duk abin da ake kaman daga wani wuri mu za mu yi wa kanmu. Ba za mu sake shigo da abinci ba, ba za mu sake sayan wani yadi da ake yin sa a Najeriya ko Afirka ba, za mu yi namu. Abin da muke buƙata na gida, furniture, mu za mu yi namu. Abin da in za mu yi gini muke bukatan ofisoshi da winduna, mu za mu yi namu. Mu je mu gayyato kamfanoni a Misira, kamfanoni a Turkiya, kamfanoni a Europe, su zo su assasa a wurin. Mu yi agreement na knowledge transfer. Idan kuka zo mun ba ku 24 months za ku samu riba, muna da kaza. Bayan nan za ku koya wa 'ya'yanmu, su za su riƙe kamfanonin nan. Ba duk ba rashin tunani ba ne sai mun zauna wai ƙarshen wata sai an ba da FAAC ana ta musu akan kuɗin federal government. Muna da population, muna da ƙasa, me za a mana? Me a ciki na damuwa? Akwai wata ƙasar da wahala ya kashe ta ne? Ƙasar Qatar, ina Qatar last year, ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasar, daga cikin royal family yake gaya mu, ya ce su lokacin da aka yanke alaƙa da ƙasashen duniya, su lokacin yasa suka farfado. Ba abin da ake kai musu ƙasarsu, daga lokacin suka zama kusan 99% na abin da suke buƙata su suke wa kansu. Sun yi kamfanoni a kwana 60 na duk abin da suke buƙata. Amma muna zaune wai hatta wai Indomie sai an kawo wa ɗan arewa, Indomie wai sai an kawo mana. Duk raken da muke da shi wai sai an je wata ƙasa ko wani gari an yi shuga an kawo arewa tukunna mu sha. Haba jama'a, ai ina za mu ci gaba da haka? Kowa ya kammala karatu sai yawo da CV yana neman aiki. Mu farfado da kamfanoni mana, abin da za mu samu na albarka bai cikin aikin gwamnati, wallahi bai ciki. A haka za ka samar da biloniyoyi a arewa cikin takaitaccen lokaci. Amma babu wannan tunanin. Mu zauna, yunwa ba za ta kashe mu ba, wahala ba zai kashe mu ba. Mu yi wa kanmu ka'ida mana. Jiha kaza ku riƙa manufacturing kaza, jiha kaza ku riƙa manufacturing kaza, jiha kaza ku riƙa yin kaza, jami'a kaza ku riƙa yin kaza. Ka je ka duba abin da Jami'atul Azhar suka yi lokacin da ake COVID-19, face mask. Kawai face mask suke yi, suka yi na musamman wanda bai cin kunne, har Najeriya ana kawo shi, kuma jami'a ce ta take riƙe kanta. Muna da buƙatar solar energy yanzu, wannan renewable energy, kamfanoni a yi su. Kana mai ƙaramin ƙarfi a zo a sa ma solar panel kwaɗe da batir ɗaya ko biyu a gidanka, ka huta da biyan kuɗi. Ba haske kake buƙata da fanka kwaɗe ko biyu ba? Duk wannan ba kamfanoni da za a riƙa yin su ba? Muna zaune, POP sai an je Togo an kawo mai yi, sanya kaza sai an kawo, kwano sai an kawo mana, ƙofa sai an je ƙasa kaza an kawo, window sai an kawo kaza kaza, tile sai an je waje kaza an kawo mana, kuma kullum muna gini. Haba jama'a, ba za mu yi tunani ba? Duk wanda ya ɗauki abin da ba nasa ba, gobe kiyama zai yi bayani. In dai na al'umma ne, zai yi bayani. Shi sa irin ɗabi'a ta mutum ya kammala aikin gwamnati, a'a yayi kwamishina, a'a yayi minista, a'a yayi kaza, a ɗebi motocin gwamnati a tafi da su gida. In ba ba mutum aka yi ba, ko a yau ka ji ne, don Allah ka dawo da su.